Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wata sabuwa, wata sabuwa daga can ƙasar Morocco zuwa ƙasar Nijar. Wato wannan sabuwa ce, kullum sabin damun ba karewa suke ba. Sabuwa ba za ta taɓa karewa ba. In dai har muna nan, wallahi sabi ba za su kare. Ƙasar Nijar ta roƙi alfarma wa ƙasar Morocco, tana neman alfarma ƙasar Morocco ta taimaka mata domin farfaɗo da harkar zurganiya jiragen bisa, wato RN, yawwa RN. Ta taimaka mata domin farfaɗo da wannan zurga-zurgar jirage. Abu ne na ci gaba, abu ne wanda duk wani ɗan Nijar wannan abun zai yi mai daɗi, zai ji daɗi a cikin rayuwar shi. Abu ne na ci gaban ƙasa. Yau Nijar ta ɗauki turba mai kyau tun a ranar 26 ga watan Yuli da mun ka hamɓarar da gwamnatin zalunci a cikin ƙasar mu ta Nijar. Ça c'est la vérité. Donc mon message est clair. Sakamakon ramin da mun ka fada a ciki, waɗanda 'yan siyasa sun ka jefa ƙasar mu Nijar, sun ka tsumbula mu cikin ramin da har yanzu ban mu fito ba. Ba muna cikin ramin, muna ƙoƙarin fita, amma fa wallahi har yanzu ban mu fito ba. Har yanzu ban mu fito ba. Kamar yadda mun ka tashi mun ka ce Allah ga Nijar ga Abdulrahman Tchiani. Haka muke so waɗannan shugabannin namu su ma su tashi su ce Allah ga Nijar ga mu, Allah ka kama muna. Wani soja ya yi bayani a lokacin da an kai wuce ana bacin CNSP, ya fito ya yi bayani, ya ce yanzu ku da ke mulkin ƙasa, yau kun fito 'yan Nijar kuna tsine muna albarka. Shin idan Allah ya tsine muna albarka, mu da muke mulkakku, yaya mu kuma za mu yi da ku? Da tsino Allah za su ji ko kuma a'a da mi za su ji? Shi yasa yau ƙasar Nijar wallahi babu abun da ya kashe wasu ƙasashe illa zagin shugabanni. Idan shugaban ƙasarka kai ka san da cewa yana adalci, ko da baya yi, ka roƙi Allah ya karkato da shi ya gyara wani abun da kai kake ribin ba daidai ne ba. Amma ɓacin shugaba ba abu ne, ba hanya ce mai kullewa ba. Sojan nan maganar da ya yi wallahi ta shiga raina sosai kuma ta birge ni. Yanzu kai kana shugaban ƙasa, ni ina ɗan ƙasa. Dan wani ra'ayi na wanda ban sai in fito ina Allah ya tsine ma, Allah ya tsine ma. Shin kai da as shugabana, idan Allah ya tsine maka, kai kuma yaya za ka yi da ni, tunda kana da iko a kaina? Yaya za ka yi da ni? Jama'a, wallahi wannan mulkin da kuke gani, ku yi addu'a da fata alkhairi ci gaban ƙasar Nijar. Wallahi Nijar ta ɗauki hanya mai kyau. Vive le Niger, vive Abdurrahman Tchiani. Ubangiji Allah ya kare mana shugaban ƙasa Son Excellence Abdurrahman Tchiani. Wallahi sabi ba za su taɓa karewa ba, kuma kullum sai an kawo sabuwa in dai abun ci gaban ƙasar Nijar ne. Les gars, partagez la vidéo massivement. C'est très important. Mubarak Nijar, nagode. Bye.
Assalamu alaikum. Alhamdulillah, aka ce tun wurin su tsare-tsare da wurin su dokoki da ya kamata a bi a buɗe bankin nan, aka ce yanzu an kammala su. Wato BCID Bank ita ce la Banque Confédérale de l'Investissement de Développement de AES. A cikin zama na taro wanda aka yi a nan a babban birnin Yamai na ministrori uku na finance, ka ɗauka da na Mali da na Niger da na Burkina, biskan wanga tsari na bank. Dogon nazari ne na maye-mayen masanoni yadda za a yi a bi doka a buɗe wagga banki a cikin ka'ida shine aka yi. To rahoton ƙarshe ya fito, aka ce wagga banki sunanta BCID Bank. Bank ce za a buɗe ta ba don komi ba don saboda garuruwan uku, ba don komi ba don saboda kullum guje ma ta ya kamo bashi a wurinsu ƙasashe, don saboda shi aka buɗe ta. 100% AES ce, kamar banki ce wadda babu wani gari na waje wanda yake da hannun jari a cikinta. Aka ce ita wagga banki dai da za a buɗe ta ba don komi ba ne don saboda sa hannun jari cikin harkar noma, sa hannun jari cikin harkar gine-ginen hanyoyi, kuma da sa hannun jari cikin harkar wurinsu abubuwa da ya kamata na kamfanika. Kuma wagga banki abin da yasa aka yi nazarin buɗe ta, gude ma kullum wannan bashi da ake ta ana kwasowa ƙasashen waje. In hanya za a yi, sai an ta an kwamo bashi, in wani su ekololi za a yi, sai an ta an rikito bashi. To duba da la'akari da irin wurin ga abubuwa, kuma da yanzu wagga tayya da muke ta neman incin kanmu, shine ya kawo aka ce a buɗe wagga banki ta AES. Kuma wagga banki za a buɗe ta avec un capital de 500 miliyar, ba don komai ba don saboda gariruwan ga uku da a samu a tada tattalin arzikin ƙasashen ga buskan harkar gine-gine, buskan harkar wurin su yin kamfanuka wanda za a kawo ci gaban ƙasashe. Saboda shi ne aka ce aka yi nazari aka buɗe wagga banki. Wanga abu ne mai kyau, wanga tarihi ne wanda ƙasashen ga uku suka kafa, abin da ba a tunani yanzu gashi ana yi. Kuma a kwana a tashi kowa ya sani sai mun fita cikin wanga sakarkarin kuɗin ga sefa kenan.
Tunda inda ka ji aka ce za a buɗe wagga banki, kenan ba yiwuwa a buɗe ta a zo a cika ta da sefa. Kuma musamman cikin wanga hali da muke ciki da mu da waɗanga maye-mayen munafukai, wato ƙasar Faransa. Kowa ya sani yanzu ƙoƙari ake a raba gari, ba don komai ba don saboda wanga abu. Ku diba kuɗaɗen ga na banza. Ku duba 'yan jikka bibin ga yadda take zaune tana buga su. Ita tana buga wurin su takardun banza ne. Ina waranga abubuwa ko in ta san faɗan da suke gama a nan Afirka, in ta san gaba da waranga kuɗi suke gama, ba don komai don saboda shi. Incin ƙasa baya samuwa sai da kuɗi, kowa ya sani, sai da kuɗin kanku. To muna kira ga gwamnati dai, Allah ba su sa'a, kuma a saya abu abin yadda yake, ka a yi abu cikin gauga a tai a fiddo kuɗin mutane macuta su ce su bugo irin su su zo su kama mana inflammation. Mu dai ba abin da za mu ci sai dai mu ci Allah ba mu kwanciyar hankali a wurin ƙasashe namu. To wani wanda yake da mugun nufi ko mugun aniya, Allah kai ba shi nasara. To madalla, na bar ku sai an jima.